Jama'a, salamu alaikum. So ina wa'inda suka je suka zuba hannun jari watan a kamfani na Sidra Global Property Trust? Mutane suna tambaya, "Cizo, mun ji shiru, ya ake ciki ne?" So jama'a, kuma ce alhamdulillah, yau mun wayi gari da safe Sidra sun yi update akan cewa a kamfani da dama da suka je suka yi creating na me yake suna Sidra Start. So wasu sun yi reaching target, wasu kuma ba su yi ba. So a ni dai zan ce alhamdulillah. Da farko kamfanin mu gashi nan yayi reaching target 100%. Sannan a ƙasa in kun duba za ku ga abu guda uku, ga na ɗaya, biyu, uku ko. Da farko gashi na status validating, shi ma mun yi reaching target. Sannan na biyu online validating, shi ma mun yi reaching target. Sannan na uku na ƙarshe shine a Sharia compliant, shi ma mun yi reaching target. To kun ga za mu ce alhamdulillah. Idan kun duba kuma a gefe guda, wannan kamfanin da kuka gani gashi, in ba ku manta ba, mu a wannan kamfanin namu na Sidra Property Trust, idan kun duba za ku ga an zuba Sidra na guga Sidra har guda miliyan 1,900. So normally dama abin da suka ce a baya shine idan kai create na project ana so a samu Sidra guda 2,000. So in kun duba ga wasu kamfanoni na su sun yi reaching target na Sidra guda 2,000, amma kuma ba su yi reaching target ɗinsu na abin da suke buƙata ba. Sannan a gefe guda ga wani kamfani na shi kuma za ga an zuba Sidra guda miliyan 1,500, amma still ya yi reaching target, amma kuma za ku ga ƙasa kamar wajen status validating da kuma online validating da kuma Sharia compliant, shi ma bai yi reaching target nan wadan ba. Ba mu sani ba, ila gobe ko jibi zai yi, Allahu alamu. So mutane da yawa suna cewa, "To Cizo, mu da muka je muka yi creating na kamfanin mu, muka yi project din mu, so mu kuma ba shi ba mu samu Sidra guda 1,000 ba, ai guda 2,000 ba, kuma gashi yanzu an ce sai ka yi reaching target na Sidra guda 20,000. So mu ya za mu kenan?" Wallahi ban sani ba. Dan haka wannan tambaya ce su Sidra za mu ji, dole za ku jira mu ji bayani daga bakin su masu project din, watan Sidra. Ba za ka ji daga bakina ba, domin project din ni ma ba na ba ne ba. Ko ina fata jama'a kun gane. So ƙalubale gare ku masu creating anyhow project. Mutane da yawa za ga mutum kawai ya zama abin ya zama gasa. Kaga mutum shi kaɗai ya yi creating na project guda biyar, shida, bakwai, shi kaɗai fa kawai, tsabar zalama. So kaga yanzu sai ka je ka nemo inda za ka je ka nemo Sidra guda 20,000, 20,000 fa. To wannan ma gashi wani gasa dai. So abin da zan faɗa shine dai sai mu jira mu ji bayani daga bakin su Sidra, domin yanzu wani ma gaba ɗaya ya create project, ko Sidra guda 1,000 ma babu. Kuma yanzu matsala guda ɗaya ma shine babu Sidra a hannun mutane. Ba mene? Babu Sidra a hannun mutane, domin mutane duk sun riga sun je sun zuba hannun jari. Wani kuma sai dai ka nemi kuɗi ka je ka ce kila zaka saya ka cika ne, oho, Allahu alamu. Dan haka jama'a a kiyaye, ka san irin project ɗin da zaka je ka zuba hannun jarinka, ka san irin project ɗin da zaka je ka zuba hannun da mutum. A baya na gaya muku, ba wai ka yi creating na project ba, a reaching target shine inda matsalar take. Kun gane? So duk wanda ya je zuba Sidran shi a kamfanin mu, watan Sidra Global Property Trust, ya ce alhamdulillah, domin muna da shirye-shirye, muna da tsare-tsare. Kamar yadda na gaya muku a baya, akwai abubuwa da dama da zamu yi. Kun gane? So kai da baka je ka yi, domin mutane ma suna tambaya na, "Cizo, to ni ba shi ban je na zuba hannun jari ba, kuma gashi an kamfanin kai wani." So sai dai in kana so zaka iya zuwa ka je kai ka siya shi project ɗina da ka sa Sidra, ka siya kai holding. Yawa, domin muna da target, abubuwa da yawa da zamu yi. Ba ma wai ba ma a anshi wannan ɗinka ba, ai me kake shirin yi tukunna? Kun gane? Ai akwai shirye-shirye da mu muka yi creating, muke jiran yanzu ya sauka. Yana sauka za mu zo mu fara abubuwa da dama akan shi wannan project namu na Sidra Global Property Trust. Abubuwan da za mu yi suna da yawa, suna da yawa. Ba wai kawai kai reaching target ba ko a'a, me kake shirin yi? Menene target ɗinka? Kun gane? Yanzu wani yana da burin kawai ana bashi project ɗin mai yana sauka, aka tura mai 10% ɗin da za a bashi, zai ƙoƙari ya sori ya swapping ɗin shi ya koma Sidra ya saida. So in ma kai wannan dama matsalar ka ne, ni ba ruwana. Ni ba zan ce mutum kai ya saida ba. Idan an tura maka da 10% ɗinka, in ka ga dama ka bar shi ya kai wani lokaci ka samu riba, in ka ga dama kuma ka cire ka je kai swapping ɗin shi token na kamfani na, kai swapping ɗin shi dawo Sidra, ka je ka saida kayanka. Wannan matsala ka ce, ba matsala ta ba. Yawwa, dama na gaya muku, idan aka yi project ya sauka, ka je ka zuba hannun jari ya sauka, za a tura maka da 10% a cikin 100%. Kaga kana da sauran 90%. Kuma wannan 10% da za a baka ma, in kai swapping din shi dawo Sidra, za ka iya samun, a misali ka sa Sidra 1,000 ne, za ka iya ganin ka samu Sidra 1,200. Ka tan anan wadan ma Sidran ka ya dawo. Sannan kuma kana da 90%. Duk wani bahadara da a yi wannan kamfanin kana da mene, kai ma kana da naka share, domin ka zuba share a cikin kamfani. Kun gane? Dama na ko bayanin ce kamar ka je kamfanin Dangote ne ka je ka sa hannun jari. So wannan dai shine a taƙaice. Dan haka za mu jira mu ji bayani daga bakin su Sidra.
Sannan kuma za mu ƙara jira domin Sidra aiki suke. Dama na gaya muku a baya, su Sidra ba wani bayani ba, wani magana suke yi ba, suna aiki ne a ƙarƙashin ƙasa. So don haka yanzu za mu jira mu ga kuma me next abin da za su yi. Ku yi share ɗin bidiyon nan domin wani ya yi zuba hannun jari a kamfani na zai ji shiru, zai ji shiru, ce Cizo ya ake ciki ne, mun ji shiru ne har yanzu. So ba shiru bane, dama na ga muku Sidra suna aiki a ƙarƙashin ƙasa ne, su ba magana suke ba yanzu, kawai sai dai kaga aiki a aikace. Kun gane? Dan haka Allah subhanahu wataala ya ba mu sa. Ku share din wannan abun. Sannan kuma magana akan Interlink, muna nan muna ta mining din Interlink, ana nan ana ta yin KYC. Idan ka zo yin KYC kaga bai tafi ba, bai yi ba, to ka yi ƙoƙari ka sake zuwa ka je ka ƙara submitting ɗin KYC ɗinka. Wanda ba su buɗe ba kuma ka iya zuwa ka je ka buɗe. Na ajiye muku bayanai, ka bibiya abubuwa a cikin Facebook ɗina ko TikTok ɗina ko YouTube ɗina, duka za ka ga bayanai. Kai ba ma lalle sai nawa ba, ka yi ƙoƙari dai, ka yi ƙoƙari ka tara. Ni abin da nake so in gaya muku a kowane lokaci na ga muku project kuma, kamar da kowa ya sani, a Interlink ba su ce ka sa kuɗi ba, ba kuɗi ake sa ba, kyauta ake yi, kyauta ake yi. Mu dai fatan mu Allah sa ka su ba mu kunya, su yi abin da ya dace. Sannan ku tabbatar da kuna bibiyan asalin faca-facan su masu project. Kaka je kana bibiyan wa'inda suke zuwa suna buɗe page da sunan wani project iri ɗaya, ka ɗauka masu project ɗin ne, a cuce ka ce masu project ne. A'a, ka shiga cikin application ɗin da kake mining, ta nan wanda zaka shiga page ɗin asalin masu project. A Twitter ne, a Facebook ne, ko ma wani social media ne, ta cikin inda kake mining. Kamar yanzu a misali page ɗin Aljafari, akwai wanda suka buɗe page da sunan Aljafari. So in zaka je page ɗin Aljafari, ka shiga cikin Sidra ɗinka, ta nan wanda zaka je ka following ɗin suka shiga account ɗin suka ga me suka sa. Ina fata a kiyaye, kaka ga wani page sun yi posting a wani waje ka ɗauka Sidra ne, ka je a cuce ka ce su ne, ko kuma ka wani ya buɗe page da sunana ka ce a cuce ka ce ni ne, ba ni bane ba. Duk wani harka kuɗi da zaka da Cizo One Germany, ka tabbatar da mun yi magana da kai baki da baki, mun yi video call. Kan wani ya ce yana sai da dala ka ɗauka ni ne, kaga an rubuta Cizo, ya kwashe maka kuɗi ya gudu, ka ce ni ne, ba ni bane ba. Jama'a, ku yi share ne wannan bidiyon, sai an jima.